رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da ni'iman da musu, maluma, sarakuna, attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da dasa ya sake tabbata saduwa da 'yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci mai daraja a wuri mafi ɗaukaka, domin ci gaba da tunatar da kanmu da 'yan uwa musulmi addininmu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, inda za mu kuskure gafarta mana, da kuma muka yi muwafaka ba domin ilimin mu ba, ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Talata, wacce ta yi daidai da 18 ga watan 4, Rabi'i Sani, bayan hijira shekara 1416, shi daidai da 12 ga watan 9, miladiya 1995 daidai. Alhamdulillahi, yau ma kaman kullum ne wadda mukan yi wa kanmu nasiha, mu kuma tunatar da kanmu da 'yan uwa, mu kuma jawo hankulan mu ga addininmu, da kuma mai da la'akari ga rayuwa, da kuma yin ƙoƙarin yakan shaidan, domin shi ne wanda ke shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa, domin ya hana bawan Allah zamo bawan Allah, ya zamo shi bawansa, ma'ana ya zamo shi kawai shi abin da shi shaidan ke so ne zai yi, ba zai yi abin da Allah ke so ba. Wannan dama shine burin shaidan, kuma shine adon da yake ƙawata wasu musulmi ko kuma wasu mutane, kuma wannan shine ƙoƙarin da yake da'iman. Mu kuma wajibi ne mu yi ƙoƙari kada ya samu rinjaye a kanmu, wanda duk wanda shaidan ya samu rinjaye a kansa, to da wuya ya cimma burinsa, ma'ana ya samu biyan buƙata a lahira. Duk abin da mutum ya samu kansa a ciki, ko kuma duk wani hali da mutum ya ga kansa a ciki a nan duniya, misali na wani matsayi ko na jin daɗi, to in matsayin ba na addini ba ne misali, to matsayi ne ba na ƙwarai ba. Ma'ana matsayi ne, ma'ana abin da nake nufi, in mutum na da matsayi ba matsayin taimakawa addini ba, to duk wani matsayin da yake da shi to ba matsayi ba ne. Haka kuma duk daɗin da mutum ke ji a rayuwarsa ta duniya, in dai daɗin ba yadda musulunci ya nuna a ji daɗin ba ne, shi kawai yana jin daɗin ne a son ransa, wanda wannan jin daɗin nasa ya saba wa musulunci, to wannan ba jin daɗi ba ne. To haka duk kasawa mutum a wani matsayi a duniya, to in yana nan sau da kafa mai bautar Allah, to shine mai babban matsayi a wurin Allah. Duk rashin jin daɗin da mutum ke ciki a nan duniya, in haka Allah ke son sa kuma a matsayi yake na bautar Allah, to fa shi ya ji daɗi, shi more duniya. To wannan haka ya kamata kowane musulmi ya kasance, ka tabbatar da cewa rayuwarka ka tafiyar da ita akan matsayi yadda addini ya tanadar, ba yadda kai kake so ba, ba kuma yadda wasu suka adance ma ko kuma suka zayyana ma ko kuma suka shirya ma ba. Matukan wa'annan ɗin nan ba dokoki ne na Allah suke bi ba, ko kuma ba masu wato kamanta shari'a ba ne. Sai ya zama wajibi kenan akan mu musulmi, bayan mu tashi mu farfada, mu farfado, mu fataka, mu nuna cewa mu musulmi ne, mu Mu fatattaka wato makiyanmu ta kowace hanya, kamar da su suke ƙoƙarin yakanmu a kowace hanyoyi, kamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna muna cikin Alƙur'ani. To wannan matsayin na musulmi ne, domin shi musulmi shi ke da gida biyu, gidan duniya da lahira. Shi kafiri dama gida ɗaya ne da shi. To wancan gida na lahira, to goma babu gidan. Da za a bar kafiri a lahira ya zama bai da mazauni, a shanya shi a rana ko kuma a bashi da yunwa, amma ba zai mutu ba. To ya fiye masa alkhairi da inda za kai shi a lahira. Da za ka ga kafiri shi bai da gida kenan a lahira. To shi wanda ke da gida biyu, to wajibi ne ya ƙoƙari ya fifita wancan gidan, wanda gidan ita ce makoma, sama da wannan gidan da za a bari a nan duniya. Kada ya zamo fifita duniya yadda kafiri ke son duniya ya zama mu ma mun yi daidai da su. To wannan ba tsari ba ne irin ta addinin Islama ba. Shi sa mu karkato da hankulan mu da basiran mu da zukatan mu zuwa ga karantarwar Alqur'ani mai girma, kuma da Allah madaukakin sarki ya nuna mana matsayin Alqur'ani. Za ina jawo hankalin yan uwana musulmi, a lokaci yayi musamman wanda ya kamata a ga wani canji a tsakanin mu musulmi, musamman a rayuwar mu da addinin mu da soyayyar mu da yan uwan mu da haɗin kanmu da kuma sirrin mu ko ta ina, wanda ta wannan hanyoyin kafirai suka ƙoƙari suka kame ko ina, suka yi kaka gida a ko ina, ya zamanto ko ina su ne shek gama kamar sun fi kowa yawa. A ƙoƙari ne da su. In mutum ɗaya ne zai ƙoƙarin su zama su biyu, in su uku ne za su yi ƙoƙarin su zama su shida, haka in 10 ne, haka suke ta yi ko ina. In ma gidan haya ne sun fi son a ce su kaɗai ne, in ma wurin ai ko ina dai, in wani matsayi ne ya zama su kaɗai ne. To gaskiya sun samu nasara a wannan matsayi domin ya yi musu tasiri kuma sun samu ci gaba. Domin aka hana kafiri wani matsayi ko wani abin da ya nema, matsayinsa na ɗan ƙasa mai ‘yanci, to fa ba zai shiru ba, zai kururuwa ya sanar da kowa, kowa ya ji abin da yake ciki da kuma irin matsayin da aka kai shi. In ma wani zalunta aka yi, zai ƙoƙarin a nemo masa hakkinsa ta hanyar gaskiya da ta hanyar ƙarya. Ya za ga ko ina ake ba musu hakokinsu, har ma kamar mu ma ba mu da haƙƙi. Wanda an ban manta ba, a mu dubi kaman makaranti ne kaman na gwamnati. To wato in ba mu hatara ba, za a wayi gari gaba ɗaya a kakkaɓe 'ya'yan musulmi gaba ɗaya a makarantu. Domin kusan zan iya yin bayani a inda na sani, kuma inda nake zaune da abun da ke faruwa a guraren mu, ba mamaki la'alla wasu guraren ma haka ne. To in ku haka ne gaskiya, to muna da aiki. Domin kafirai yanzu sun dawo da hankulansu a wurin makarantu da kuma kamar wurin soja misali, ko kuma wurin 'yan sanda da sauran dai forces. Sun zama wannan su ne ainihin matakai ko kuma hanyoyin da ake bi a samu matsayi wanda za a iya taimakawa duk wanda aka so a taimakawa. Za a iya taimakawa addini ta yadda aka ga dama a sauwake. Domin bai yiwa mutum ya samu wani matsayi bai da ilimi, bai yiwa mutum ya samu wani matsayi bai zama ma'aikaci ba babba. To kafirai sun yi ƙoƙari yanzu sun namne ko ina, suka cewa ko ina ba ɗiyan musulmi ba ƴaƴan musulmi. To wannan ya kamata mai hatara. In an ce wannan ku ne na gwamnati, misali makaranta ce ta gwamnati, kaga kenan ta kowa ce. Duk ɗan ƙasa na da ƴanci a kare kenan a makarantar daidai da daidai. To amma me ke faruwa? Mu musamman a guraren mu, ƴaƴanmu sun gama firamare misali, sun buƙaci su je sakandare. To duk jarrabawar da za a yi sai kaga an ce mu ƴaƴanmu ba su jarrabawa ba. Ni ko na san babu yadda za a ce ƴaƴan kafirai sun fi ƴaƴanmu hankali, bai yiwa. Da wanda ke cin mushe, ci haramun, ya zama hankalinsa ya buɗe sama da mai cin halal, kuma wanda ake karanta Qur'ani a gidansu yayi sallah, wallahi na san ƙarya ne, bai yiwa. Sakaci ne na musulmi. Amma gashi ne yana ta faruwa, an yi jarrabawa gaba ɗaya misali makaranta ta gwamnati, bari misali da makarantar unguwanmu, ita ce Command School wanda take cantonment na Ikeja Barrack. Nan ne abin da ya shafe mu. Ƴaƴanmu sun ɗauki jarrabawa, sun kai matsayin an yi jarrabawa, ana sa tsammani za su ci, domin sanin suke makaranti na firamare daga mai zuwa na ɗaya, na biyu misali. In na ce in yi magana misali da ƴaƴana ni misali, to ɗaya ce kawai suke zuwa shida zuwa biyar, daga ɗaya zuwa biyu suke zuwa duk daga firamare 1 har zuwa 6 ɗin.
Sai aka je aka yi jarrabawa, bayan common entrance da aka sai suka je makaranta, sai aka wayi gari aka ce gaba ɗaya babu ɗan musulmi guda ɗaya gaba ɗaya da aka ɗauka da shi. Na san ba gurin mu kaɗai wannan ya faru ba, wannan abin ya mana ciwo ƙwarai. Kuma mu ba mu da yanci, babu inda za mu kai ƙara. Ko ina ka duba gaba ɗaya, gaba ɗaya, misali bari in ce ƴaƴanmu na arewa, domin kabilanci da siyasa da abubuwa sun shiga cikin komai. Mu kuma namu manyan wasu akasarin su wannan bai dame su ba. To an yi reject din ƴaƴanmu gaba ɗaya, an ce ba su ba wanda ya ci jarrabawa, kenan ba sa cikin wanda za a ɗauka ko guda ɗaya, ɗaya ba ɗauka ba gaba ɗaya. In ɗan musulmi ne ɗan arewa, inda na sani dai gaba da makarantar, wallahi ko ɗaya ba ɗauka ba. Ya aka yi haka? To ire-iren wannan suna faruwa wurare da dama. Haka ma in an je inda za a yi jarrabawa wurin ɗaukar soja ko ɗan sanda, sai ka ji an ce gaba ɗaya ainihin an dubi lafiyarsu da abubuwan da ya fi kamata a duba na cancanta, an ce musulmi ba su cancanta ba. Sai ka ji an tafi musulmi 50 misali, ko musulmi 100, kafirai 100, sai ka an zo da musulmi 90, an ɗau 10 kawai, kafirai kuma a zo da 10 kawai ko 15, a ɗau 80. Ya zai a ce mai cin alade ya ci biri ya ci kare ya sha giya shine ke da lafiya sama da wanda bai shan giya ya ci abinci wanda ke halal? Don Allah zai yi? Sun shin kafirai sun ɗauka mu ba da hankali ne? Su da yake ma ba su da hankali, wanda Allah ce da kafiri da kashi da jini da mani da najasa ɗaya ne. Innamal mushrikuna najisun. Haka Allah ce. Ka duba yanzu da kashi da akuya ma a kwatanta. Amma saboda ganin ba mu damu da haƙoƙinmu ba, kuma in an cuce mu babu inda za mu kai ƙara a yi maganta mana. Mu muna da manya a sama, kuma wanda suke ƙarƙashin manyan ma'aikatan arna ne akasari. Sai su ɗau nasu, kafin ka kai na caman kolin ma ba za ka gan shi ba. To ina za ka kai ƙara? Ba za mu yi ƙoƙari mu gyara wannan ba? Gashi yan uwanmu, musamman akwai sirikina wanda yake shekararsa 24 yana soja, amma igiyarsa biyu ne tak. Wani bawan Allah musulmi ya taimaka musu kamar su tara ƴaƴan musulmi, an rubuta sunansu a cikin wanda za a ba su promotion, misali idan kara masa igiya zama sajin. Allah da hikimarsa an kai kafin a rubuto cewa an yarda za su samu ko za a ɗauke su, aka canja masa aiki, aka kawo wani arni a gurin. Da aka canja arnin gaba ɗaya sai soke wayannan musulmin gaba ɗaya taran, ko guda bai ɗauka ba. Har da wani yaron da ya shiga soja ko shekara 2 bai ba, shekararsa 1 da rabi, aka rubuta shi a bashi igiya ɗaya. Amma su musulmin gaba ɗayan su wallahi ko ɗaya ba ɗauke ba, aka ɗauke su gaba ɗaya, aka ɗauki sabi arna aka kai. To wannan me muka ce, me manyan mu suka ce? Wannan misali nake mana, haka yake gudana ko ina. In za ke ga da wuya mu ci gaba, sai da mu ta ihu a masallatai, ai mu ne da yawa, mu ne da kaza. Me amfanin yawan mu? Ana mana irin wannan ba ma magana. Amma wallahi da kafirai aka mutu wannan, zaka yi abin da zai faru. Kuma shi wannan sirkin nan likita ne a soja, kuma ya kware, da yake musulmi ne aka mai da shi haka kawai a gefe. Kuma ka duba a wannan makarantar na ta medical wanda take Ikeja, matsayin makaranta ce ta hukuma ta kasa, ta kasa gaba ɗaya, amma an karkatar da akala ta zama na kiristoci. A nan ne arna suke taron su na shekara. Manya-manyan arna kiristoci za su taro a makarantar suke taro gaba ɗaya, musulmi gaba ɗaya an kakkaba hannunsu a ciki. Ya zama kamar na arna kaɗai ne a makarantar. In kai musulmi ne, sunanka musulmi kawai, sunanka suna. Daga wannan sirkin nawa zai ban shawara shekarar da wancan ce shi yana so ya bar soja domin wulakancin yawa, daga kai su gadin arna sai a kai su ɗauko kayan haramun da sauran abubuwa. Yasa abin da ya fi masa alkhairi ya bar aikin soja, shi ya fi masa alkhairi. Na ce ya haƙuri kada ya bari. In shi ya bari, wancan ya bari, wancan ya bari, ya ina muka yi? Dama abin da arna suke buƙata kenan. Sai na ce kada ya damu da matsayi, in an ga dama guda bin ma a kwabe a bar shi dai da dai, yana nan bai da igiya, yana da igiya wurin Allah. Ai maganan captain, general, in ba dan Allah ba ne ba shi dame mu ba. Mu samu masu aiki masu tsare mana daga wata ran ko da wani abu da ka faru. Ba kada ka damu da a baki igiya in ba na imani ba ne. Mu ba muna buƙatar musulmi shiga soja domin su yi mulki samu matsayi ba ne. Duk mai wani ra'ayi bai da imani, ko ba zai ci nasara ba, ko ya ci nasara Allah zai rushe shi gaba. Wanda zai shiga soja domin yana son ne ya zama babban mutum wata ran da ya zama gwamna ko zama wani abu, ire-iren su ne ba sa taimakon addini dama. Dama ba da nufin taimakon addini ya tafi ba, ya tafi ne da niyyar ya samu appointment, ya samu kuɗi kawai, ya cuci kasa, ya cuci mutane. Kai musulmi ka shiga da niyyar tsare addinin ka awwalan, da tsare mutuncin kasanka da yan uwa musulmi. Wannan shine manufa kyakkyawa. In ma a baka promotion, in ma kada a baka, a dai baka a aikin ka ko ranan ka. A koran da baka da igiya da zaka fi general aiki. A koran da baka da igiya uku na da ɗaya, ka fi wanda yake kanal aiki. Wannan ba shi dame mu ba. Amma abin da muke son a gane a nan, Ire-iren wannan abubuwa ba sa faruwa ga arna ba. Wallahi da an yi wa arna wannan, da an yi wa arna wannan, zaka sun yi magana ko ina, kuma suna ɗaukar matakai. To wa'annan abubuwa suna faruwa da yawa. Wannan kaɗan ne mana misali. Ashe kaga wajibi ne dukkan musulmi ya zama wakili na musulunci. In kai musulmi ne, kana da wani matsayi, ba sai ka taimaka wa musulmi da musulunci a fili ba, kana da hanyoyin da zaka taimaka wa addini in haka karanci addini. Ya kafiri zai iya taimakon kafirci ba a gane ba, shi da bai da hankali, balantana kai da ka fi shi hankali? Ai ka fi shi wayo, ka kuma fi sanin adalci. Domin musulunci bai yarda a toye hakkin wani ba. Kuma haka ne, kuma musulunci ya fi kowane addini tsananta musulmi ya nemi hakkinsa. Domin musulmi ya bar hakkinsa, wani yana nuna cewa shi ba musulmi kirki ba ne. Ashe wannan abubuwa ya kamata mu lura da su, mu yi la'akari da abubuwa, musamman kai wani matsayi. Kaga in musulmi, yawan musulmi idan muke kururuwa mafiya yawa, mun fi yawan nan, in haka ne da gaske, kuma kasa ce gaba ɗaya kowa da kowa, da musulmi da kafiri, kuma sai musulmi suka fi yawa, dan Allah yana tambaya, in an zo rabuwa ya kamata zama mai yawa? Ba mu ba. Tunda mutum 10 da mutum 5 a ba su abu daidai, ai dole za a fara naira naira, a ba mutum 10 naira 10 ko mutum 5 a ba su naira 5 ko. To tun da kasan an ce da gaba ɗaya namu ne, eh, an yarda da kafiri da musulmi na kowa ne, Allah haɗa mu. To ya ne za a ce abin da kuma na kasan ne, musulmi bai da yanci ya amfani da abin kai tsaye? Misali, mu dubi waɗannan ainihin kafofin watsa labarai, wanda wajibi ne a baiwa kowa ‘yancinsa cikakke a kowace kafa, inda har mun san abin da muke yi, dole ne a ba da. Misali, magana gidajen rediyo, in yi magana gidajen talabishin da sauran kafofin watsa labarai da kuma jaridu na gwamnati. In an ce jaridu ne na gwamnati, to shin menene dalilin da ba za a dan bayyana wani abu na addini ba a cikin jaridun? Ko da a ce ko da ɗan shafi 3 a kullum a wata jarida, a dan rubuta ko da aya ko da hadisi, ba in ba rubuta da bakakin larabci ba, a rubuta fasarar su wanda ke nuna ana karanta da addini ne. Mu mun yarda in an ga dama a je a rubuta a wani shafi kuma abin da ke karantar da kafirci, kafin Allah ya zo, Allah kai mu lokacin da in an je ma a rubuta ma wani abin kafirci a cikin ma, shi ma ba za a rubuta ba. A rubuta na kowa mana. Kaga ta ce ba a son a rubuta komai abin da shafi addini, ana son a nuna mana kenan ba a son a rubuta musulunci, domin duk abin da ake rubuta cikin jaridun nan gaba ɗaya kashi 99 cikin na kafirci ne. Kaga yayin majiya kafirai daidai yasa ba sa magana. Bari a dan ware shafi 2 a rubuta abin da shafi musulunci kwana 7, ga abin da za su ce. Za su yi, a za mu da kasanta musulmi. A to da mata arna ce. In aka yi maganan addini mu za ce za mu da kasanta musulmi, kuma za samu wasu aka sani shugabanni da mu ba masu fitina, eh, a zauna lafiya. Wannan magana ya gaban mamaki ƙwarai, kuma na kan ji tausan masu wannan magana. A yi magana kan addinin ka shine fitina, amma a bayyana kafirci, kafirci ya more, ya samu zama da gindinsa, a daura masa gindi, ya yi tasiri, wannan shine zama lafiya. Amma a yi magana kan addinin ka, wannan shine fitina. Ya kamata mu iya fahimtar wannan. Ashe kaga in muna da tsayayyun musulmi wanda suke magana kan addini, ainihin wa'anda ake son su yi maganan aji, wannan ba zai faru ba. Jarida ce ta gwamnati, gwamnatin nan ba ta kafiri ba ce, ba ta musulmi ba ne kadai, na kowa ne. An yarda kenan jarida ta bayyana abin da kowa ke nufi. Domin shi musulmi, mu iya gane abin da nake son mu fahimta. In an ce babu addini a cikin a kasa, wannan ba gaskiya ba ne. Domin shi duk abin da yake rayuwa gaba ɗaya addini ne, inda kai musulmi ne, musulunci ne, rayuwanka gaba ɗaya musulunci ne. Haka shi ma kafiri gaba ɗaya rayuwarsa kafirci ne, komai sa, duk abin da zai gaba ɗaya kafirci ne. Ashe ko an ce babu a maganar addini, to kai baka cikin rayuwa kenan. Ashe kaga wajibi ne kenan a samu yadda za a yi a ce an ware ko da minti 15 ne kullum, ba ma a ce so ɗaya a sati ba. Inda har akasarin shugabannin musulmi sun san abin da suke yi, wannan dole ne dama kawai, ba ma sai an nemi izinin wani arne ba, ba ma kuma sai ya to mai saboda ne na gwamnati ne kuma na kowa ne. Duk abin da ake bayyana wa cikin talabishin nan akasin Islama ne, kafirci ne. Mu dole ne wannan. Kaga yanzu wanda bai san addini bai gane wannan, zai ɗauka sai an nuna coci, an zo an yi waƙa, an yi tafi, an yi ihu, an yi tsalle, an yi kede-kede da raye-raye, yana zaman wannan shine kawai kafircin ko kuma shine addini. Duk abin da ake nuna wa talabishin nan, in ba ƴan abubuwa kaɗan ba, wallahi duk kafirci ne. Da duk abin da kaga bai zama musulunci ba, kafirci ne. Ashe kun haka ne za a ɗauki awa wurin 10 ko kuma 20 a ta bayyana kafirci? Mu a ba mu awa minti 30 ya ishe mu. A ba minti 30 kullum, in ya zo sauran ma duk a karanta da abin da ake son a karanta a hankali mu gani.
da minti 30 din da awa 20 da nawa ko kuma awa 10 zuwa shekara 3, mu ga waye zai nasara. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Duk ƙarfi da yawa da kiba da faɗi na ƙarya da gaskiya ta dan karas a kai su minti 1, wallahi kafin a jima shi kenan. Wannan duk abin da ya damu musulmi aka tsare wa'annan gaba ɗaya. A gidajen rediyo gaba ɗaya sai a wuni a ta tallace tallacen shirme, a ta wasu abubuwa. Kaga an yi magana, ana iya ce wasu rediyo na 'yan kasuwa ne na gwamnatin tarayya fa. Ashe kaga wajibi ne ko a ina, domin kada a ce a in akwai wasu gurare a arewa ana samu ana dan mara filaye, ba arewa kaɗai musulmi suke ba. To mu gashi mu mauna nan. Kuma abin da aka ce wanda ke arewa ya a yawa a addinin sa, kai da kake na matsayin ga musulmi ba bambanci. Musulmin Makka da na Madina da na nan Lagos da na Kano da na America, gaba ɗaya rayuwar mu iri ɗaya ce, haka aka son ta tafi bai ɗaya a musulunci. Ashe kaga ba yiwuwa mu ce a'a, ai tun da can arewa an ba mu yanci domin ana gudanar wasu abubuwa, to mu kuma an da muke son mu rayu a nan, shi muna son mu rayu ne rayuwa irin ta kafirai? Muna son mu tarbiyyantu ne irin tarbiyya irin ta kafirai? Muna son ƴaƴan mu tashi da akhlaq irin na kafirai ne? La. Ashe kuma wannan ya zama wajibi duka musulmi ya zama wakili, duka musulmi ya zama ainihin jakada na addinin Islama a ko a ina yake. Wannan da ikon Allah babu fada, babu tashi hankali. Wanda wasu ba su gane ba, ba fada muke so mu yi da kowa ba. Mu muna buƙatar ne a ba mu dama mu yi addini mai kamar da Allah ce, matsayin mu na mutane kuma iya ba bayi ba, matsayin mu kuma masu yanci. Ashe kuma yanci, in addini ka bai samu yanci ba, wallahi duk yancin zaka ce ka samu ƙarya ne. Wannan shi yasa kaga bawa ko da musulmi ne bai da yanci, rabi yake. Bawa ne kuma musulmi, amma matsayin yana ƙarƙashin wani. Akwai wasu ayyukan addini da ko da sun hau kansa, in mai gidansa bai yarda yayi ba, sun faɗi a kansa kuma bai yi laifi ba. Misali, bawa ne ko musulmi, kuma ga mai gidansa misali ko musulmi ko kuma misali kafiri, zaka ce gashi na da kuɗi zai je aikin haji, sai ce bai yarda ba, ba mai laifi ba, ba da mai je da ba shi dama ba, ƙarƙashin bauta yake. Kuma gashi namiji ne, amma aka ce in yayi zina bulala 50 za a yi masa, nan za mu da shaidu. Mu duba ka mun fahimci wannan, kaga rashin yanci kenan. To sai kuma gashi addini ya bai mu yanci cikakke, kuma ka waye gari aka ce kasan nan an baiwa kowa yancin sa. Wannan kuma sai ga musulmi na faɗi wannan da kakkausan murya, ai an baiwa kowa yancin addinin sa. To in ko kana da hankali, ai ban da kai. Ba shakka an baiwa kowa yancin addini banda musulmi, musulmi kadai ne ba bashi yanci ba. Amma duk wani mai addini dama ko da kashi 100 ne addinan, ko sun kai 1000 ne dai, duk dai duk ubansu ɗaya uwansu ɗaya, duk kafirci ne guda ɗaya. Sai shi kawai aka yi rasu suka kawai suka yi aka wawware, duk ɗaya ne. Su kan kowa na da yanci. Akwai mai warewa zai ce wa shi dan Allah ne, suna nan lafiya kalau suke zaune. Akwai mai cewa Allah uku ne, ga kowa da nasa lafiya kalau. Amma an kace Allah ɗaya ne kuma nan za a tsaya, ina ta tashi kuma ce kana da yanci. Yanzu in muka ce mu musulmi a mana hukunci da Alkur'ani, shikenan sha ce fitina ta tashi. Ina yancin mu? Addini bai aiki, na yanci? Wani ne yarsa ta shiga ta sa hijab ta je makaranta, ku koro ta. Wanda kuma wannan umarni ne daga Allah, dole ya mace daga shekara 10 haƙƙi irin na uwarta ya hau kanta. Da ya ta shekara 10 shikenan, dole ba ta fita sai da kyakkyawan sutura, hijabi da komai daga sama har ƙasa, in mace daga shekara 10. Wannan in ji Allah kuma dole ne haka ne. A to in ku haka ne, ya arna za su ce mu tafi tsirara, sannan ce muna da yanci? Wani rashin yanci ya wuce wannan? Kaga babu. Mu iya duba wannan da kyau. In ko muna da yanci cikakke, kowa na da yancin sa, a shikenan sai mu shiga irin namu na musulunci, su ma su irin tasu ta kafirai, shikenan a je a karantar. Daga nan ne wanda ke sha'awar kowanne na iya shiga kowanne. Mace take zaune tsirara ta duba kanta da kyau tsirara, da kuma ta duba da ta yi hijabi take zaune da mutunci, ita kanta ta zama alkalan kanta, ta ba kansa kansa. Wannan ya isa. Amma ina ba yanci. Yanzu kai da ɗanka ne, akwai abin da za a yi masa, za ka yi masa a musulunci ka yi daidai, amma kuma za ce ba a yarda ba. To akwai haɗari babba a ɗaukaka wani Allah a kanka kuma ka zauna lafiya kuma ka yarda. Wallahi akwai babban haɗari. Wa khasatan ma kana da yanci, kana da damar magana irin mu da muke da yanci, muna da dama, sai dai kawai lalacin wasu mu da sakaci da munafunci da kuma son duniya da tsoro da sha'awa da ya bai wasu shine kawai. Amma mu muna da dama, muna da yanci cikakke. In muna buƙatar ganin zuwa next week duk abubuwan nan, wallahi za a yi lafiya kalau, ba ma jayayya, ba rigima, ba komai, haka za a yi.
Allah halice mu ne mu bauta masa. Allah bai halice mu zama bauta wa Najeriya ba. Constitution Najeriya ƙarƙashin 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 kasa yake. Dokan kowane irin kafiri ne ma ba mu damu da shi ba. Ga dokan mu, ga constitution mu, ga Alqur'ani, shikenan. Mu ai matsayin na musulmi, kaga mun huta. Duk abin da za mu ce shi Alqur'ani, simple. In kafiri ya ga dama ce bai yarda ba, ya ma daɗe da bai yarda ba, dama ba mu son ya yarda, ko ba muna neman yardansa ba ne. Mu dai mu zama mun fahimtu, mun kuma muna kishin abin, an huta. Wannan problem namu daga musulmi ne. Kafiri bai ma isa ya ce kada mu hukunci da Alqur'ani ba, shi bai ma isa ba. Rashin hukunci da Qur'ani a kasan nan daga musulmi ne. Rashin dabi'a musulunci wallahi daga musulmi ne. Kafiri ya ma isa? Ko da mu da kafirai rabi da rabi ne, sun isa su hana mu? Wane su? Me za su iya taimana? Sa iya tsaya gaban mu ko da daidai da daidai muke? Kai ka dara ma an kai mu 40, su 60 misali, wallahi ba za su hana mu ba, don ba za su yi mana ba in ma a komai ne. Sannan kuma abin kunya ma a ce hannu muke da yawa, amma kuma sannan namu na gaskiya dabi'u dokokin Allah, sannan kuma mu dawo kuma mu aje su kasa, mu bibita na wani mutum ko kuma mu bibita na wasu mutane. Wannan mutanen nan ba Allah ne ya aiko su ba, annabi bai ba ruwan annabi da su ba, ruwan su da annabi ba, ruwan su da musulunci. Ya za a yi haka? Alhalin an tafi lahira ba a tambayan constitution Najeriya, ba a tambayan ka alƙalin Najeriya, ba a tambayan ka chief judge Najeriya. Abin da za a tambaye ka Allah duk daga kabari, abin da za a tambaye ka annabi, abin da za a tambaye ka musulunci, addinin ka. Me za a tambaye ka? Littafin ka. To in za a tambaye ka littafin ka, constitution Najeriya za ka tambaye shi lahira? An ce ma kitabuka, ka ce constitution, ka ga mamaki a lahira. Da kai da wancan kafirin dole Qur'ani za a tambaye shi. In ya ga dama ce constitution, in ya ga dama ce Qur'ani dai ya shiga wuta. Ba abin da za a tambayi mutum. Da ka bar duniyar nan ɗan ƴan kankanuwar rayuwar nan ta minti 10 da ta rudi wasu nan, da ka shiga kabari shi kenan. Wannan tarkacen nan da shirmen nan duk an bar shi. Ba ruwan Allah da menene constitution Najeriya, menene alƙalan ku, wane ne lawyer ku, waye prosecutor. Ba ruwan Allah da prosecutor, musulunci bai san prosecutor ba. Duk lalaci ne da ƙarya da zalunci. Me ka prosecutor a wurin case? Ba shi nan aka yi shi, ba mai shaida ba ne, me kawo shi? Duk wannan ƙarya ne kawai da zalunci. A shirya ƙarya, mutum bai san abin da aka yi ba, shi zai shirya ma kai da aka yi abin gaban ka ko abin da zaka faɗa. Kuma ka yarda haka kuma ke rayuwa, ba abin kunya ba ne. Ka saba riga aka na ranka daɗe, ka saba riga ana ranka daɗe, asara ma ranka daɗe, ina ranka daɗe, addinin ka na wulakance. In an ce man rabbuka, ka ce Allahu rabbi. Wa ma nabiyuka? Muhammadu rabbi da Rasulullahi nabi. Ma dinuka? Islamu dini. In an ce ma kitabuka fa, sai ka yi tiris. In ka ce Alqur'ani, to ya kai da shi a rayuwanka? Na san dole mutum ya ce Alqur'ani. To wallahi in ko haka ne ko, to nan ya kamata mu riƙe shi, sannan ya amfani ma wurin ba da amsa.